To ina so zan ɗan tattauna ko zan taɓa wata mas'ala ƙwaya ɗaya a cikin sallah ƙwaya ɗaya. Saboda babu abin da musulmai suke da buƙatan, suke da ƙishin ruwansa a yau na sanin ilimi game da shi kamar sallah. Sannan sallah yana da bambanci da sauran ibadu. Sauran ibadu za ku ga daga lokaci bayan sai daga lokaci zuwa lokaci. Amma ita sallah duk rana ne. To amma kuma idan ka duba sallah duk rana ne, ita da ake yi duk rana, ita kuma aka fi rashin iya ta sama da kuma sauran ibadu. Ita ce koma baya wajen iyawa. Yanzu misali in ka ɗauki azumi, shi ma daga shekara sai shekara, ko ba haka ba ne? Sai Ramadana ta zo ake maganan wa azumi. Amma za a ce ba wanda za a ce mutum bai sai da ake azumi ba? Kowa ya sai da ake azumi. Galiban abubuwa da ake gaya mana akan azumi abu ne wanda yake sananne a wajen mu. Amma shi daga shekara sai shekara. Idan ka ɗauko hajji, shi ma daga shekara sai wa? Sai shekara. To amma ita sallah, yadda za ka gane mahimmancinta, ba daga shekara sai shekara ba ne. Ma'ana kullum kullum ne. Sannan a kullum kullum ma ba ƙwaya ɗaya ba, har guda nawa? Har guda biyar. Tun daga kan wannan mataki ya kamata ka gane mahimmancin wa? Mahimmancin sallah. Shi yasa malamai suka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bambancin mu da wanda ba musulmi ba, Annabi ya ce sallah ne. Duk wanda ya batta ya kafirce ma Allah. To ba wai yana so in magana akan gundarin sallar ba ne, domin idan aka ce sallah kusan ba abin da aka rena ma irinta. Don za ka samu cewa ita ce kaɗai ake yin ta ma babu ilimi. Kusan don yanzu duk wanda zai je aikin hajji, kafin ya je sai ya je ina? Sai ya je hajji camp, sai ya je ya yi training, an koya mashi yadda zai yi wa, yadda zai yi aikin hajji. Amma tsakaninku da Allah, da aikin hajji da sallah wacce ce gaba? Ba sallah ba? Sallah. Da mutum zai ƙi zuwa aikin hajji, ko da yana da ikon zuwa ya ƙi zuwa, babu hukuncin kafirci a kansa muddin bai karyata wajibtinta ba. Amma da mutum zai ƙi sallah, hukuncin kafirci ne a kansa, ko da bai karyata wajibtinta ba. Saboda aikinsa ya nuna cewa bai yarda da ita ba. Ita kaɗai ne ake ɗage ma mutum kalmar musulunci a ce ya yarda in ya batta. Uwa uba abin da Annabi ya faɗa a kan ta ƙarshen tuka-tuka tik, Annabi sai ya ce a ran kiyama ita ce farkon abin da za a fara hisabi a kai. Annabi ya ce awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyama, Annabi ya ce fis sala. Farkon abin da za a fara hukunci tsakanin mutane ranar alkiyama, Annabi ya ce akan me? Akan sallah ne. Amma ka je ka duba musulmai a yau, da yawan mu ba mu iya sallah ba. Kuma da yawan mu ba ma son karanta yadda ake sallah. Da yawan mu mun fi son labarai, karatun labarai, karatun menene sunan shi? Raddi. Ko ba haka ba? Yanzu da wani malami za a zo a ce wani ya zo ba da sanarwa, ya zo ce to jama'a, zuwa anjima akwai raddi da za mu yi ma, akwai karatun raddi da za a yi ma wani malami mai zafi-zafi, da haka ana gayyatar jama'a kowa ya zo. In ba za ba sai kaga masallacin nan tun daga nan har waje ba waje, kowa zo ya saurari me za a ce. Amma da za a zo a ce to aka jama'a a yi haƙuri, zuwa anjima akwai lakca mai sunan sifar sallan manzon Allah. To in kai sa'a ne sai ga sahu uku an samu jama'a Daga can kuma baya kuma za ga kuma Allah sarki ba kowa. Wai me ya faru? Kowa ya iya. To jama'a, sai mun gyara gaskiya. In har farkon abin da za a mana hisabi akan shirarin kiyama muka yi fatali da shi, yana nuna cewa hisabanka akwai kallo, akwai kallo. Kafin in je zuwa ga abin da zan magana akan shi, ƙwaya ɗaya ne kamar da na faɗa, shine alkhushu, alkhushu. Amma kafin je zuwa ga alkhushu, masallata sun kasu gida biyar. Masallata sun kasu gida nawa? Gida biyar. Duk yawa masu sallan duniya kashi biyar ne, amma ba masu tsira sai kashi biyu. Kashi uku kusan duk sun halaka, da kashi ɗaya ga kashi biyu da na uku, kashi biyu ne ake sa ran za su tsira, amma sauran yana da wahala su tsira. Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa Allah ta'ala ya masa gafara, yake cewa masallata sun kasu gida biyar. Akwai mutumin da za ka kaso na farko na masallata, in ji Shekul Islam al-Qayyim, ya ce shi ne mutumin da zai taho masallaci, alaulansa da ya ɗauro bata cika ba, ma'ana ya jahilci yadda annabi yake alaula. Alaulansa da ya ɗauro bata cika ba, sannan ya jahilci dokokin sallah, da ya taho yin sallan bai cika dokokinta ba. Sannan na uku, da ya taho sallan bai taho akan lokaci ba. Ga alaula bata cika ba, ga babu sanin dokokin sallah, ga shi ya taho masallaci lokacin sallah ma ya riga ya fita, ba akan lokaci ya taho ba. Wannan su ne kashi na farko na masallata. Kashi na biyu na masallata, in ji Ibn al-Qayyim, shine mutumin da ya taho masallaci alaulan shi ya cika. Kun lura? Alaulansa tawa ta cika. Sannan bayan alaulansa ta cika, da ya taho ya san dokokin sallan. Idan aka ce dokoki, ya san sunna, ya san farilla. Kun fahimta jama'a? Ya san wannan sunna ne a sallah, ya san wannan farilla ne, ya san wannan mustahabbi, ya san abin da aka ce ai, ya san abin da aka ce kar ai. Amma da ya zo yana sallan, mashgulun, ya shagala da tunanin duniya. Idan ka kalle shi yana sallah, ka san ya san abin da yake, amma zuciyarsa ba ta san abin da take yi ba. Ya ce wannan su ne kashi biyu na masallata. Na biyu, kashi na uku shi ne wanda za ka same shi ya taho alaular ta cika, ya san dokokinta, amma da ya zo yana sallah, abin da ya faru shine yana ta ƙoƙarin faɗa da wasuwasi. Faɗa da me? Wasuwasi. Ka sa akwai wanda idan an ce wasuwasi, ban san jama'a ko sun fahimci wasuwasi ba. Wasuwasi abin da ke maka yawo a ƙwaƙwalwa, ma'ana kana tunanin kar sallanka ya zama na cewa rukunan ba su cika ba, ruku'un ba ta cika ba, ma'ana yana wasuwasin kar a samu matsala ta sallul, ma'ana yana cike da wasuwasan abubuwa, kaza ne, kaza ne, kaza ne, ma'ana ya shagala da wasuwasi. Wanda suka san wasuwasi sun gane abin da nake nufi, an fahimta? Wasuwasi haka. Kaga shine kashi na nawa? Ya shagala da wasuwasi, sannan ga tunanin duniya. Shi kashi na huɗu shine mutumin da ya taho masallaci alaula ta cika, rukunnan sallah ya cika, sannan me, komai ya cika, amma shi ya shagala da faɗa da shedan a cikin sallansa. Idan na ce faɗa da shedan, ina nufin cewa akwai wanda yana sallah amma yana ta tunani ya zai yi kori shedan, ya za ya kashe ɗaya kama tunanin duniya, idan ta ɗaya kama tunanin duniya ya watsar. Yana ta faɗa da wa? Da shedan. Yana ta faɗa da shedan a cikin sallah. Kaga yanzu tunanin shi yana wajen wa? Yana wajen shedan, yana wajen faɗa da shedan. Sai kashi na biyar Shine wanda zaka same shi, shi kuma muqarrab ne. Shi kuma yana wato ainihin baya tunanin duniya, baya fada da shaidan, ba maganan wasu wasi, ya miƙa lamuransa ga Allah baki ɗaya, zuciyar shi tana tare da Ubangiji a cikin sallah. To wayannan kashi biyar din, na farko Ibn Qayyim yake cewa na farkon nan wanda alwalarsa bata cika ba, me yake kira, ya zo sallah ba akan lokaci ba, a makare, wannan za a yi masa azaba ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Domin Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina me kitaban mawquta. Alaula bata cika ba, bai alaula yadda manzo Allah ya koyar ba, wanda mafi yawan alaula a yau ya zama abin tausayi wajen musulmi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Mutum na biyu wanda ya taho masallaci alaula ta cika, amma da ya taho amma ya tauye rukunnan sallan. Alaula ta cika amma rukunnan sallan ta samu matsala. Shine bai yi ruku'u daidai ba, babu sujuda daidai, ga kuma tunanin duniya ko wasu wasi da sauransu. Wannan kuma shi abin da zai faru da shi muhasab, zai sha hisabi a wajen Allah, ba a sani ba ya tsira ko ba zai tsira ba. Na uku, yana ta faɗa da wasuwasi kar sallansa ta samu matsala, da wasuwasi da faɗa da an fahimta ai. Sai wanda yake faɗa da shedan shi ma, duk wa'annan su kuma musab za a musu ba su lada. Yana faɗa da shedan kar shedan ya bata mai sallah, za a ba shi ladan faɗa da shedan da yake yi. Shi kuma na ƙarshe shine wanda ya zamanto cewa yana tunanin ubangijinsa a cikin sallah, yana tunanin zatin Allah, yana tunanin al'amura haka makamantan wannan. To shi kuma wannan mukarrab ne, na kusa da Allah ne, shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai mishi sakayya da gidan aljanna. Shi yasa za mu ga cikin suratul mu'minun maganar da Allah ya fara yi bayan ya halicci aljanna, da Allah ya halicci aljanna ya mata ƙawa da ƙawar da ba a taɓa yi ma wani abu duk duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, annabi ya ce ido bata taɓa ganin abin da Allah ya ƙawata aljanna ba, kunne bai taɓa ji ba. Dai da ake baka labari sai ka je. Wannan labari ne, wa laysal khabaru kal mu'ayana. Abin da ka je ka gani da ido ba kaman abin da aka zo aka baka labari ba. Kunne ba ta taɓa ji ba, zuciya ba ta taɓa hararowa ba. Duk yadda za ka hararo adan aljanna da falalanta, to fa sai ka je ka gani. Amma zuciyarka ba za ta hararo kwatan kwatan abin da ke cikin gidan aljanna ba. Amma da Allah ya halicci aljanna ya mata ƙawa, ya ƙawata ta, sai Allah ya ce ma aljanna yi magana, takallami, takallami, yi magana. Tana buɗan baki sai ta ce qad aflahal mu'minun, mu'minai sun samu babban rabo. Allah ya sa muna ciki.